Yau za mu yi dubi ne a game da yadda ake sarrafa cunkoson baƙi a kalmomi na Hausa. Daga cikin kalmomin da za mu yi amfani da su yau, na farko akwai katsatsu. Yadda ake rubutawa, idan aka sa ka tsats ɗin, akan sa T S A, sai a sa T kawai, ba za a ƙara S a ƙarshe ba. A nan an samu katsats, sannan sai a sa T S U, katsatsu. Idan aka ce katsatse namiji kenan, katsatsiya mace kenan, katsatsu kuma jam'insu. Kalma ta biyu ita ce shashshaka. Ya ake rubuta shashshaka ɗin? Wajen shash ɗin akan sa SHAS ne kawai, sai a ƙara da SHA ya zama shashsha, sannan a sa ka. Kada a ce wai za a rubuta shashshaka a sa SHA sannan a sa SH a matsayin shi ne shash. Haka kuma a cunkoson baƙi na Y, wajen rubuta gayya, kada a rubuta GAIYA, kuskure ne. Ya ake rubutawa? Akan sa GA sai a sa YA, ya zama gayya kenan. Yadda ake amfani da tagon wasalin U da kuma I, kaman idan za a rubuta kalmar gwiwa, ba wai ana sa GWUI ba ne a matsayin gwi, a'a, akan sa GUI ne, gwi, GUI, gwi, sannan sai a sa WA a ƙarshe ya zama gwiwa. Haka idan za a rubuta kwiɓi, za a rubuta KUI sannan a sa B mai lanƙwasa da kuma I, ya zama kwiɓi kenan. Ba wai za a sa KWUI sannan B mai lanƙwasa da kuma I ne ba. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.